A wannan Laraba ne ƙasar China ke bikin cika shekaru 80 bayan da Japan ta miƙa wuya gare ta a yaƙin duniya na biyu wanda ya zo ƙarshe a shekarar 1945. Abdulkadir Haladu Kiyawa na ɗauke da cigaban labarin.
Tun da sanyin safiyar wannan Laraba ne sojojin ƙasar suka fara gudanar da gagarumin faretin a dandalin Tiananmen, inda shugabannin ƙasashen waje da dama, ciki har da Vladimir Putin da Kim Jong-un, suka halarta. Sama da dakarun sojin ƙasar 100,000 ne suka gudanar da fareti, yayin da a gefe guda kuma aka baje kolin sabbin manyan makamai da suka ƙunshi makamai masu linzami na intercontinental da makamai masu linzami na jiragen ruwa da jiragen yaƙi samfurin J-20 da sauransu. Idan za a iya tunawa, tun a shekarar 2020 ne aka kaddamar da jiragen ruwa na Fujian wanda suka zarce jiragen ruwan Amurka. Daga cikin shugabannin ƙasashen da suka halarci taron akwai shugaban Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kuma wasu shugabannin ƙasashe 27 da suka halarci faretin. Sai dai shugabannin Tarayyar Turai da yawa ba su samu halartar taron ba.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da yaƙi a Ukraine matuƙar ba a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu ba. A lokacin da yake ganawa da manema labarai a Beijing na China, ya ce suna nan suna bibiyar lamarin kafin sanin mataki na gaba da za su ɗauka. Putin ya kuma ce a yanzu haka sojojinsu na ci gaba da kutsawa cikin Ukraine. A yayin da ɗimbin jama'a suke kwana a waje saboda rashin muhalli biyo bayan ƙaƙƙarfar girgizar ƙasar da ta afku a gabashin Afghanistan, wata ta sake afkuwa a ranar Talata, lamarin da ya kai ga adadin waɗanda suka mutu 1,400 kuma sama da 3,000 suka jikkata, kamar yadda alƙalman hukumomi suka bayyana. A halin da ake ciki, matsalolin da ake fuskanta na jin kai sun ƙara yawa, kamar yadda Janik Panic, shugaban ƙungiyar agaji a Afghanistan, ke cewa.
Komai ya cunkushe a birnin Jalalabad, asibitocin sun ba da gudunmawa ainin, kuma ɗaya daga cikin manyan likitocinmu masu fiɗa ya yi gewaya, inda ya gano wasu marasa lafiya da ke buƙatar a sauya musu wuri zuwa birnin Kabul. Amma ina ganin a lardin Kunar, kusa da inda girgizar ƙasar ta fi kamari ne aka fi buƙatar taimako. Da farko har yanzu masu aikin ceto na aikin tono gawarwaki, sai dai na ji cewa akwai wasu da ke da sauran numfashi makale a cikin baraguzai. Kuma lalle dole a tabbatar da an samu abinci ba yankewa da ruwa da kayayyakin tsaftar jiki. Waɗannan su ne ainihin bukatun da ake da su. Saboda motsin ƙasar da aka samu a inda lamarin ya fi nuni ya lalata hanyoyi, kuma mutane ba su da wani wurin zama ko kwana.
Fassarar kalaman babban jami'in agaji a ƙasar Afghanistan kenan. Faransa ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kusa da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon, tana mai cewa rawar da suke takawa na da matuƙar muhimmanci kuma dole ne a kare su. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da harkokin wajen Faransa ta fitar, ta ce dole ne a tabbatar da baiwa dakarun wanzar da zaman lafiyan kariyar da ta kamata. Dama dai a safiyar jiya Talata ne dakarun wanzar da zaman lafiyan na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ce sojojin Isra'ila sun jefa wani abin fashewa kusa da inda suke zaune. Karfe 5:15. Lokaci ne kuma na labarin wasanni, inda kai tsaye muke tare da Nura Ado Suleiman. Barka da wannan lokaci.
To, barka da ƙoƙari, Kamis. Bari mu fara da wannan kira na mai tsaron baya na tawagar ƙwallon kafar ƙasar Faransa, Kounde kenan, wanda ya shiga cikin jerin masu korafi kan yawaitar wasannin da 'yan wasa ke fafatawa a tsawon kakar wasa guda ɗaya. Ka san masu horaswa irin su Jose Mourinho, su Jurgen Klopp duk sun yi irin waɗannan korafe-korafe, kuma har yanzu ma ba a daina ba.
Sosai.
To shi wanda yana cewar wannan matsala ba 'yan wasa kaɗai take shafa ba, hatta iyalansu da kuma sauran ma'aikata da suke da guraben ayyukan yi akan harkar wasanni duk tana shafar su.
Gaskiya ne, kasan Nura, idan ka duba a yanzu kullum ana ƙara yawan wasanni, musamman idan muka duba na baya bayan nan gasar lashe kofin duniya ta ƙungiyoyi da aka samar, wanda wasu da dama ke gani ya kamata a soke ta ma domin irin wasannin suna yi wa 'yan wasa yawa a cikin kaka guda.
Tunda in ka duba Da tsirarin ƙungiyoyi ke bugawa, amma yanzu aka faɗaɗa zuwa kusan ƙungiyoyi sama da 30.
Haka kuma kasan ana cewa hakan na shafar lafiyarsu, sai sa zaka ga yanzu 'yan wasa idan suka samu rauni suna daɗewa kafin su murmure kamar yadda ya kamata.
To an ji jiki, lodi yayi yawa. To kaga kuma ko amala ne ai ya nisa da ƙyar ya miƙe.
Haka.
To wannan kira ya zo ne gabanin wasan da Faransa za ta kara na neman tikitin halartar gasar cin kofin duniya ta baɗi, inda za ta kara da Ukraine da kuma Iceland. To daga cikin wasannin da za a buga a gobe kuma akwai karawa tsakanin Slovakia da Jamus, sai Georgia da Turkiya, akwai kuma Bulgaria da Spain. A nahiyar Afirka akwai wasanni da dama daga cikinsu a goban su ma duk dai na neman tikitin halartar gasar cin kofin duniyar, inda Gini Bissau za ta ɓarje gumi da Saliyo, sai Angola da Libya, akwai Kamaru da Eswatini, sai Algeria da Botswana, ƙasar Michael Kuduson kenan, akwai Tunisia da Liberia, sai Chadi da kuma ƙasar Ghana. To daga ƙwallon kafa bari mu leƙa ƙwallon tennis, inda a yau Talata mai riƙe da kofin ɗaya daga cikin manyan wasannin tennis na duniya kenan, US Open, Aryna Sabalenka 'yar ƙasar Belarus ta tsallaka zuwa zagayen kusa da na ƙarshe na gasar. To amma ba wai karawa zunzurutu aka yi ba, domin abokiyar karawar ta Marketa Vondrousova ta ƙasar Jamhuriyar Czech kenan ta fice daga fili ne saboda rauni da ta samu a gwiwa.
Hakan dole a dakatar da wasa.
Kuma 'yar wasar ta yi ƙoƙari, domin gabanin wannan lokaci sai da ta lallasa 'yar ƙasar Italiya Jasmine Paoli, da ita ce ƙwararriya ta bakwai a wannan mataki na tennis, sannan kuma ta doke Elena Rybakina ta ƙasar Rasha ta tara a duniya. Daga ɓangaren maza kuma a babbar gasar tennis din ta US Open akwai Carlos Alcaraz na Spain da Novak Djokovic da dukkanin suka tsallaka zuwa wasan kusa da na ƙarshe, kuma karawar za ta ɗauki hankali. Domin shi Alcaraz Yana tasowa.
yana tasowa. Haka. To muna godiya, Nura Ado.
To barka.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu, inda kai tsaye muke tare da Rukayya Abba Kabara. Rukayya, barka da wannan
To an gaishe ka Kamis, barkanmu da aiki. Bari mu fara da jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya, wadda ta ce shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya ce babu wata barazana da shugaban Amurka Donald Trump ya isa ya yi wa Najeriya wadda za ta girgiza ta a halin yanzu. To da yake magana, shugaban ya ce ɓangarorin kuɗaɗen shiga da Najeriya ke da su waɗanda ba na man fetur ba suna da matuƙar ƙarfin da za su iya riƙe Najeriya, don haka ko a jikin ƙasar wai an tsakuri kakkausa kenan. To wannan dai na a matsayin mayar da martani kan matakin da Trump ɗin ke ɗauka na ƙaƙabawa ƙasashen duniya haraje-haraje da dama, abin da ya janyo cece kuce a tsakanin ƙasashen duniya. To yayin jawabin gaban wata tawagar 'yan siyasa da ta kai masa wato ziyara ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura, Tinubu ya ce ko a bara Najeriya ta tattara kuɗaɗen da aka yi hasashe da ba na ɓangaren man fetur ba kuma yadda ya dace fiye ma da abin da.